Akwai abin da yake faruwa idan mata guda uku suna tafiya, ɗaya matan aure, ɗaya BZ bazawara, ɗaya bikira budurwa. To, in suna tafiya akan titi, a mahangan addini na Musulunci, yaya za a yi a gane matan aure ne idan waɗannan suna tafiya? Ɗaya kenan. Na biyu, idan matan aure ta fita, ko za ta je asibiti, ko za ta je ta'aziyya, ko za ta je barkatu, ko za ta je islamiyya, ko za ta je wato a BUK, ko masu zuwa Cat Poly, ko masu zuwa sauran jami'o'i, yaya za a yi a gane matan aure tana cikin wannan tawaga ana tafiya? Malamai sai suka ce ana gane siffar matan aure ga yadda ake gane yadda matan aure take tafiya. Komin taron jama'a, komin dandazon jama'a, in dai matan aure ne, don Allah ku ba ni aron kunnen ku, ku ji wannan shawara da addinin Musulunci. Mun gaya muku, Islam is a complete way of life. Al-Islam manhajul hayat. Addinin Musulunci ya shiga ko ina, ya yi bayani. Ka ce,
إن صلاتي ونسكي
lalle sallata, wato annusuk da yanka, da rayuwata,
ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Da mutuwa na duka ina fata ya je daga Ubangiji Allah mai uban, wato mai halitta talikai. Wato ina fata duka waɗannan ya koma ga